Batun ci gaba da shari'a bisa kisan gillar da aka wa yarinya Hanifa da gabatarwa kotu shaidu. Shaidu sun gabatar da abubuwa guda 10 da suka gano game da makasan yarinya Hanifa a kotu, waɗanda suke ganin za su zamto ƙwararan hujjoji bisa makasan yarinya Hanifa. A zaman ci gaba da sauraron ƙarar kan kisan gillar Hanifa Abubakar, gwamnatin Kano ta fara gabatar da shaidu. A ranar Laraba ne dai shaidu uku suka gabatar da abubuwa guda 10 da suka ƙwato a hannun waɗanda ake zargi da haɗa kai da kisan gilla ga yarinyar Hanifar ga kotu. Bayan sauraron kowane ɓangare da kuma shaidun, alƙalin kotun ya ɗage zaman zuwa ranar Alhamis 3 ga watan Maris. A jiya ne Laraba aka sake gurfanar da mutanen da ake zargi da kashe yarinya Hanifa Abubakar a kotun da ke Kano domin fara sauraron shaidu. Manema labarai sun rawaito cewa shaidun sun gabatarwa da kotu abubuwa guda 10 da suka gano game da lamarin kisan kiyashin da aka yi wa yarinya Hanifa 'yar shekara 5. Ana tuhumar mutane kamar haka: Abdulmalik Tanko, Hashimu Isiyaku da Fatima Musa da laifin garkuwa, kisan kai, haɗa baki da sauransu. Sai dai duk da cewa Tanko Isiyakun sun musanta zargin kashe yarinya Hanifa da sauran tuhuma in banda haɗa kai wurin aikata laifi. Ita Fatima Musa ta musanta baki ɗaya tuhumomin biyar da ake yi mata. Yayin ci gaba da zaman kotun, Attorney General kuma ministan shari'a na jihar Kano Lawal Abdullahi ya gabatar da shaidu guda uku gaban mai shari'a Usman Na'abba a babbar kotun. Shaidu ukun su ne jami'in hukumar DSS guda biyu da kuma insifetan 'yan sanda. Kuma sun ba da shaida tare da miƙa wa kotu abubuwa guda 10 da suka tabbatar da abin da suka faɗa na cewa waɗannan shine abin da suka samu daga waɗanda ake zargi. Waɗannan su ne shaidun da suka gabatar kamar haka. Abubuwan da shaidun suka gabatar wa kotu sun haɗa da wayoyin hannu guda huɗu, sebur, kayan makarantar Hanifa, ƙananan hotuna da kuɗi naira 30,300 da suka gano tare da Tanko. Da yake zanta da manema labarai bayan zaman kotun da aka shafe awa 6, lauyan da ke kare waɗanda ake ƙara Muktar Umar ya ce za su ci gaba da bin shari'ar har ƙarshe. Ya ce sun yi wa shaidun tambayoyi domin tabbatar da gaskiyar abin da suka yi na iƙirarin a gaban kotu. A ɓangaren sa, lauyan gwamnati wanda ya kwashe wa'adi biyu a matsayin Attorney General na Kano ya ce za su ƙara tabbatar da shaidu na zama a gaba. Akwai ƙarin shaidu guda uku da za mu gabatar a zaman kotu na gaba, kamar yadda ya tabbatar. Daga nan sai alƙali Na'abba ya ɗage zaman har zuwa ranar 3 ga watan Maris shekara ta 2022, wanda yau kenan, domin ci gaba da wannan ƙarar.
Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun.